Barka da zuwa tashar Farfajiyar Gida, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Shin fasahar wane ne? Ado Gwanjawar ko kuma Shatawar? Duka za ku ji su a cikin wannan sabon bidiyo da muke ɗauke da shi. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Kar ku manta da danna subscribe domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe. A cikin watannin da suka gabata ne fitaccen mawaƙin ƙasar Hausan nan, wato Ado Gwanja, ya saki wata sabuwar waƙarsa wanda ya wa laƙabi da War. Babu shakka waƙar ta yi matuƙar shura, musamman a shafukan sada zumunta da suka haɗa da TikTok, YouTube da kuma Facebook. Babu shakka waƙar ta yi matuƙar shura, shuran da ba a taɓa yi ba tun shurar da waƙarsa na Kujerar Tsakar Gida ta yi. Maganganu da dama sun bayyana tun bayan fitar ita wannan waƙa, sakamakon a ƙarnin baya, ko in ce a lokacin marigayi Shata, akwai wata waƙarsa shi ma da ya yi wanda ya ambaci wannan war, wanda salo da komai kusan iri ɗaya ne da ita wannan waƙa ta Ado Gwanja. Hakan yasa da dama suke ganin Ado Gwanja sato wannan fasahar yayi daga waccan waƙa ta Shata wanda ya yi a lokacinsa. Shi dai fitaccen mawaƙin Ado Gwanja har yanzu dai bai ce komai ba, wato bai mai da martani dangane da wannan batutuwa da mutane suke yi akan waƙarsa ta War ba. Ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Farfajiyar Gida don jin wannan martani da zaran fitaccen mawaƙin ya saki. Kuma da haka haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyi da suke da alaƙa da masana'antar shirya fina-finan Hausa.